An sake tsare 'yar Kano bisa zargin jakarta da miyagun ƙwayoyi a ƙasar Saudiya. Wata mata 'yar Kano mai suna Maryam Hussaini Abdullahi ta shiga hannu a wajen jami'an tsaro a ƙasar Saudiya bayan hango wata jaka ɗauke da tabar wiwi da ke ciki ɗauke da sunan Saudiya. Sun haɗa da matar sun tafi. Maryam Hussaini Abdullahi, wacce ta tashi daga jihar Kano tare da mijinta ranar 6 ga watan Ogos domin gudanar da aikin umara a ƙasar Saudiya, ta shiga hannun hukumar 'yan sanda a ƙasar Makka bayan 'yan sanda sun ga wata jaka mai suna Ghana Must Go da tabar wiwi ɗauke da sunanta. Da yake magana da jaridar Daily Nigerian, mijin matar Maryam, wato Baffa, ya zargi jirgin Ethiopian Airlines da haɗa jakar da kayan matarsa ba tare da neman yardarta ba. Mijin nata ya ƙara da cewa dukansu su biyun sun tashi ne da jaka guda ɗaiɗai, wanda kuma an bincika an duba tun kafin su tashi daga filin jirgin saman Malam Aminu Kano. An tabbatar da jakunkunansu lafiya lau, babu wani abu mara kyau. Mijin matar ya ƙara da cewa mamakinsa ya kai ƙololuwa a lokacin da suka sauka a Jidda ya ga ba su ga jakunkunansu ba. Mijin ya ƙara da cewa sun bi ta Addis Ababa suka sauka a Jidda, sun wuce dukkan matakan tsaron da suke hanya, inda suka sauka 7 ga wata a ƙasar Jidda, amma kuma ba su samu wata matsala ba. Amma kuma da muka zo ba mu samu jakunkunanmu ba, sai na je ofishin karɓar ƙorafi, nuna musu cewa ba mu da kayan canji, amma kuma suka nuna mana cewa wannan shine tsarin mijin nata. Daga nan sai suka wuce Madina, suka siyi sababbin kaya da kuma sauran buƙatu. Bayan kwana 8 an kira shi, an sanar da shi cewa ɗaya daga cikin jakunkunan ya iso, amma ya ƙi karɓa, ya ce a mayar da shi Najeriya. Sai ya ce nan da nan kuma sai abubuwa suka canza ranar Alhamis bayan komawa Madina domin yunƙurin komawa gida Najeriya. A lokacin ne aka shaida min cewa matata ba za ta iya tafiya da ni ba. Jirgin Ethiopian Airlines sun amince da fasfot ɗina, amma kuma na matata sun ce an toshe shi. Na tambayi hukumar shige da fice, sai ta sanar min cewa mu tafi Rehabilitation Center na Maka. Saboda ranar Alhamis ba ranar aiki ba ce a Saudiya, sai muka tafi ofishin jakadancin Najeriya na bayar da rahoto. Shugaban ofishin ya taimaka ya kira wurare, sannan kuma ya sa wani jami'insu ya raka mu. Shiga ofishin, sai aka sanar da mu a gaban jami'an ofishin jakadancin cewa an haɗa jakar matata da wani abu ɗauke da ƙwayoyi mai haɗari, in ji shi. Ya ƙara da cewa jami'an tsaro sun gwada lambobin jakunkunansu da jakar da aka kama, amma kuma ba su yi daidai ba. Jakar dai tana ɗauke da sunanta, amma kuma lambobin ba su yi daidai da lambobin da aka bamu ba daga ofis ɗin jirgin sama ba. Amma kuma duk da haka suka dage sai an tsare ta domin a tsaurara bincike. Da na ziyarce ta a ɗakin da aka tsare ta, sai ta ce min an nuna mata wata Ghana Must Go ɗauke da kaya wacce aka nannaɗe, amma kuma abubuwan sun kasance gaba ɗaya baƙon abu a gare ta. Ba ta da alaƙa da wannan jaka ko kuma abin da yake cikinta. Ita mai tsarki ce kuma mara laifi. Ya zargi kamfanin jirgin sama na Ethiopian Airlines da ƙoƙarin rufe magana. Aike da wani mutum da nake magana da shi kamfanin domin ya yi magana da su, amma kuma sai suka roƙe shi kada ya yadda batun ya fita. Sun shaida masa cewa kayan ba abubuwan laifi ba ne, sannan kuma za a warware matsalar nan ba da jimawa ba. Mijin ya ƙara da cewa to amma idan wannan gaskiya ne, mai yasa matata take tsare? Mai yasa za su aikata irin wannan rashin gaskiya? Haka wannan babbar barna ce kuma ba za mu lamunta ba, in ji mijin matar. Ya roƙi gwamnatin Najeriya da ta gaggauta shiga tsakani domin ceto matar nan. Kuma ya roƙi hukumar filin sauka da tashi na Malam Aminu Kano da ke Kano da ta saki naɗa ta CCTV kyamara domin ganin lokacin da suka tashi. Aka tuntuɓi jami'in Ethiopian Airlines, ya tabbatar da cewa an fara bincike akan lamarin, inda ya ce ina tabbatar muku da cewa za a bincika kuma za a gano gaskiya, za a sake ta, amma kuma ba yanzu yanzu ba, domin akwai matakai da dama da ake bi fa kafin hakan ya kasance. Haka kuma Ma'azzama na yaya shi ma ya tabbatar da cewa sun samu labari kuma za su tsaya kai da fata wajen gudanar da bincike. Mun samu rahoto kuma mun fara bincike, sannan kuma za mu tura rahotanni ga headquarter nan gaba kaɗan. Dai ba ku manta ba, a Disamba 2018 Zainab Aliyu Kila Ita ma ta tsinci kanta inda aka soya mata jaka, aka sa mata jaka ɗauke da miyagun ƙwayoyi, inda hukumar Saudiya nan ma ta tsare ta na tsawon lokaci. Bincike ya gano cewa wata ƙungiyar 'yan damfara ce a filin tashi da jirgin sama da haɗin kan ma'aikatan jirgin sama suke sakawa mutane jakunkuna ɗauke da ƙwaya. Muna addu'ar Allah ya kawo ƙarshen waɗannan azzalumai, sannan kuma ya kamata hukumomin jiragen sama da na filin jirgi su ƙarara tsatsauran bincike, su yaƙi waɗannan miyagun mutane masu sa mutane a cikin tashin hankali da azaba, domin Allah kaɗai ya san adadin mutanen da aka kashe ba tare da haƙƙinsu ba dalilin waɗannan miyagun mutane. Ku yi mana sharing, ku yi mana subscribing, ku yi mana liking don 'yan uwa su gani sa. Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.